Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Asma'u ta ce, "Ni wallahi Umma, Aisha dai ce, amma ina zan iya zama a gida haka ko da yaushe cabɗi. Gaskiya ni kam zan ta zuwa gida kuna ganina ko da yaushe. Amma gaskiya Umma, ki bar ta don Allah dai ta tafi gidan anti, don ba ta taɓa fita ba." Jibrin ya ce, "Wannan ai ta zama kifin rijiya baƙauyiya kawai, ko da yaushe tana gida gurin Umma kamar wata tsohuwa." Umma ta ce, "To kenan kuna zuga ta ta fara ƙirƙiro fita zuwa unguwa nan da can." Umma, ko fa kitso da ƙunshi Aisha ba ta fita, sai dai kullum ita ce mai jagwalgwalawa kanta, haba don Allah dai Umma. A sassauta mata wannan abin haka man. Umma ta juya inda nake zaune a maraice tana cewa, "Kin ji ai sun yardar miki, sai ki shirya idan kun tashi zuwa ku tafi. Ni dama ba wani abu ba ne ba. Ba na son wannan irin yawan fitan na matan zamani. Yarinya da ƙuruciyarta ki ganta nan yau, gobe ki ganta can, kamar ba aure take ba." Aisha kam ba za ta yi haka ba Umma, wacce tun tana gidansu fita bai dame ta ba ma. Hira sosai ake a gurin na rayuwar duniya, wanda akasarin firar ya koma a can gurin 'yan uwansu waɗanda zan ce tun shigowata ni ban ga suna wani mu'amala da su yadda ya dace ba. Washegari tun da safe na shirya don zuwa gidan Anty Zara yini. Na fito a cikin shirina na nufi ƙofar ɗakin Umma don in mata sallama da kuma kiran 'yar rakiyata Asma'u don mu tafi. Na ce a sanyaye, "Umma, na shirya za mu wuce." Ta miƙo min wani leda tana cewa, "Ga shi, ku kai wa Zara ku ce ina gaida ita." Asma'u ta fito a cikin shirinta inda na ɗauki leda da Umma ta ba saƙo mu kai mata. Sai mun dawo muka bar gidan. Karatu sosai yake ba kama hannun yaro, don shi dama mutum ne mai ƙwazo a rayuwar shi. Dan lokaci ƙalilan sunan shi ya fice a gurin ɗalibai da malamai a makaranta, inda suka ba shi class rep nasu. Mutane suna mishi kallon saurayi ne matashi wanda bai da ko budurwa balle matar aure a gida. Hakan ya sa 'yan ajin nasu 'yan mata suke yawan kawo mai hari don son su kutsa rayuwarsu gare shi. Amma da yake shi mutum ne mai bahawar rayuwa, sai ya nuna musu tamkar bai fahimce su ba, bai gane nufinsu ba a kan shi. Wani lokacin zai zauna yana tunanin gida da yana tunanin Umma da Aisha 'yan uwan shi, sai kuma shagon shi. Ga damuna ta sauko, yanzu hankalin shi ya koma ga noma tuburan. Hakan ne ya sa shi yanke shawarar cewa ƙarshen wata zai ɗan je ya ziyarci gida kafin a fara test da exams ya dawo. Sabon abokin harkokin shi, sababbin harkokin abokan harkokin shi na makaranta mai suna Nazifi shi ne ya hango shi a zaune daga gurin da yake yana ta faman tunanin gida. Nazifi ya ƙaraso gaban shi inda ya dafa kafaɗar shi. Yake faɗin, "Mutumina, yaya aka yi ne? Na hango ka tun a can a zaune ka shiga vibration haka." Hamza ya ɗan sauke ajiyar zuciya tare da gyara zaman shi yana cewa, "Bari kai dai mutumin. Wallahi hankalina ya koma gida ne, ina tunanin iyalina ne." Dariya sosai Nazifi ya tare da ɗan dafa hannayen shi yana faɗin, "Wallahi har ka bani dariya sosai. Wai iyalina, sai ka ce wani magidanci wanda ya bar mata a gida." Murmushi kawai Hamza ya wa Nazifi tare da miƙewa tsaye yana faɗin, "To da kai me kake nufi ne wai? Yaro, kai kenan. Kai kenan, mu je hostel mu samu abin da za mu ci." Nazifi ya ce, "Da dai ya fi maka wannan fargabar dajin da kake yi." Maganar abokin shi na gida ne ya faɗo mishi a rai, inda da zai zo yake ce mai ya sami 'yar waya ya siya, ya bar ɗaya ko da 'yar Nokia ce a gida, ɗayan kuma ya riƙe a hannun shi. Sai yanzu ya gane hikimar yin hakan da abokin nashi ya ba shi shawarar ya yi kafin ya bar gida. Don ga shi yana son sanin halin da 'yar mutane take a gida da ya bar ta tare da Umma da 'yan uwan shi. Yana gidan ma yaya suka kwashe da Umma, balle yanzu da baya kusa da su. Duk da ga mata nan wayayyu 'yan birni yana gani bila adadin, amma sam hankalin shi bai taɓa raya mai ya shiga cikinsu ko kuma ya ji yana ƙaunar wata ba. Sai dai idan wani abin ya ɗan bijiro mashi, Yakan ɗan tuna da 'yar matar shi da ya baro a gida, duk da ƙarama ce amma ta fi mishi waɗanda ba halal ɗin shi ba ne. Mun shiga gidan da sallama, sai kalle-kalle nake tun a ƙofar shiga gidan, don wannan ne karo na farko da zan shiga gidan nasu. Gida ne mai tarin iyali, mata da yara a cikinsa. Don tun a kwanar shiga cikin gidan za ka fara jin hayaniyar mata da yara yana tashi. Fat-fat na mata biyu suna fuskantar junansu. Anty Zara tana tsakar gida tana shanya wankin da ta yi, muka yi sallama inda ta tare mu da murna tana faɗin, "A'a, yau matar yaya ce a gidan namu, lallai yau ana ruwa a garin nan." Ina ‘yar dariya yayin da nake wa sauran matan da suka sako mana idanuwa don su kalle ni da kyau. Cikin ‘yar siririyar muryata nake musu ina kwana tare da ɗan ƙarasawa gurinsu. Matar da nake zaton ita ce uwar gidansu na shaida ta don kwanaki da ta zo ta biyo bayan Zara ɗin ya sa na gane ta. Mun shiga ɗakin Zara, duk da ba wai ta kai sauran 'yan uwanta kayan ɗaki ba ne, amma ɗakin nata fes-fes gwanin ban sha'awa. Mun zauna ta fita, zuwa can sai ga ta da gorar kunun zaƙi mai sanyi da ruwan leda a cikin wani ɗan madaidaicin tire. Muna zaune muka fara gaisawa da ita, tana min wasan ƙanwar miji, sai dai ba na iya mayar mata don nauyinta da nake ji sosai. Mun ba ta saƙon Umma inda ta buɗe ledar sai na ga ta ɗan taɓe baki tana cewa ita mama kullum tana kashe kuɗinta a gurin wannan abin. Ga wanda ta aiko min da shi last ban yi komai da shi ba. Aisha, ki ɗauka mana idan kina so ki yi amfani da shi. Anty, na meye fa? Da sauri ta juyo inda nake tana cewa ke kayan mata ne fa kuma masu kyau. Na rasa ina Umma ke samo su haka masu kyau wallahi. Ta ce bari wannan na bar maki, na yi miki bayani a kansu. Cewar wai Asma'u da ke ɗakin tare da mu. Asma'u ta ce ni yanzu ma gidan su Shema'u zan tafi na dubo ta. Na bar ku ku yi ta hirarku na matan aure. Ta kalli ƙafata take cewa Aisha, dan yayana baya gari kika bar ƙafarki hakan fari ba ƙunshi. Ba ki san cewa zai iya faɗowa a kowane lokaci ba a garin nan. Asma'u ta ce wannan ai ko yaya yana gari ba ta gyara, dan ba ta fita zuwa gurin masu yi su gyara mata. Zara ta ce Aisha, kina ƙaramar yarinya ga mijinki yaro ba kya yin gyara. Yana cikin manyan mata 'yan duniya yana ganin mata kala-kala a bariki. Ni ma matar tsoho amma ga ni nan kullum dole cikin gyara nake. Kin san mazan yanzu sun fi son mace mai gyara. Ɗaki jiki fa. Murmushi kawai ne mata tare da ɗan dukar da kaina. Asma'u tana gama shanye kunun zaƙin ta miƙe tana cewa za ta gidan su Shema'u ƙawarta. Dan ba su da nisa sosai. Fitar Asma'u ɗakin ya ba Anty Zara damar fara yi min magana a cikin sakin jiki kamar haka. Yanzu ke Aisha, in banda abinki wa ke zama wannan zamanin haka? Babu wani motsi. Wallahi mazan yanzu sai a slow. Dan ba su da tabbas in dai maza ne. Komai daɗinki da miji sai ya cusa miki irin nashi kalar tsiyar. Shi ya sa kika ga mata a wannan zamanin a tsaye suke ƙyam a kan mazajensu, don haka, don kada a samu matsala. Anty Zara, ni to ta yaya zan yi tunda ba tare da wata nake ba wacce za ta koya min wannan abubuwan? Don kin ga a gidanmu al'amarin sai a slow. Amma kwanaki da babanmu ba shi da lafiya, kwanaki da babanmu ba shi da lafiya.
Samun gyara a wajen. Allahu Akbar, alhamdulillah.
Amma kwanaki da babanmu bai da lafiya muka je gaida shi, na ji su anty suna hira. Anty Zara ta yi shiru tana sauraron abin da zan faɗa mata amma sai ta ji shiru. Me kika ji suna faɗi? Shiru ne again ba amsa, ta ce ba ki faɗa min ba. Sai nake cewa wallahi anty kunya nake ji. Dan akan kwanciyar mace da namiji ne wanda ni anty sam ban ma san da cewa akwai wannan abun ba ai. Dariya sosai Zara ta tana cewa wai yanzu Aisha kina nufin cewa ke haka kike dama? Amma ko abin da mamaki a ce wai 'yar yau wacce ta ɗan yi boko ba ta san wani abu ba akan zancen nan. Sannan a hankali take cewa saurara ki ji abin da zan faɗa miki, kin ga? Duk da mijina ba yaro ba ne amma wallahi dole na zage damtse a gurin kyautatawa Wanda har ta kai yanzu wallahi shi da bakin shi yake faɗa min cewa yana matsuwa ranar girki na. Dan Allah, kin ga idan kina tare da mijinki, musamman ke ɗin ma da kike ke kaɗai ce a gurin mijinki. Na farko ki tabbatar da cewa kin fara tsaftace jikinki. Anti, ai ni duk na shiga tunani. Ta yaya zan iya tunkarar yayana da wannan irin aƙidar? Ta ce to zauna Aisha. Idan ya zo miki da tsarabar 'yar jami'a ai za ki gane kuranki. Na ce ai na shiga uku anti, sai dai na koma gida gurin ummina kenan. Allah ya raba ki, in ji Zara. Abin da na faɗa miki su za ki yi ƙoƙari ki riƙe su ko da ba duka ba. Na ce ai anti zance ne fa na kuɗi. Kin gani da ke zaune sai dai an bani, ina zan samu kuɗin yin wasu abubuwan haka. Ta ce yau ke zaman za ki dai ba za ki koyi ɗan sana'a ko na cikin gida ba. Yara na shigowa su yi. Mijinta ne ya shigo ɗakin wanda ranar ne zan ce na tantance shi da kyau. Dan dattijo mai ɗan farin saje a fuskar shi, sai dai ba wai tsoho ba ne can. Dan bai kai shekarun mijin su Ummina ba. A gabana suka yi ɗan wasan soyayyarsu amma na fatar baki. Tana wani ɗan karairaya a gaban shi take cewa daga ɗan wani kwanciya da ta yi tana wani Alhaji, dama ina son kiranka. Matar yaya Hamza, matar Hamza na matar yayana Hamza ne take son a kirawo mai kitso da ƙunshi ta yi mata. Kuɗin da zan sallame ta nake son ka ɗan bani. Ya ɗan ja mata hanci yana cewa shi ne kike wani ɗan marairaicewa. Ya saka hannu a cikin aljihun shi ya ɗauko kuɗin yana mai miƙa mata. Kuɗi ne wanda ba zan ce ga yawansu ba. Yake cewa sai ki sallame ta a ciki. Ai za su ishe ki ko? Ta ce na gode. A cikin wani ɗan tausasa murya tare da cewa a sayo mana ɗan abin taɓawa in an fita. Ya ɗan ƙara nufota, ni dai kaina yana ƙasa. Sai ‘yar ƙara na ji ta yi tana cewa wallahi kada matarka ta ji, ka san ta da kishin tsiya. Ya ce cikin ɗan nufar ƙofar fita daga ɗakin ta ji mana, ke dai kin yi arzikin baƙuwarki kawai. Mamaki abin ya bani yadda ta dattijo kamar wannan yake wasan soyayya irin haka. Saɓanin ni da ko kaɗan ban ga fuska ba daga ni har mijin ba wanda ya iya wannan abun. Kamar yadda ta ce ɗin haka aka yi min kitso da ƙunshi ta zo min. Da yake sana'ar matar ne nan da nan aka gama min duk da kitson sun yi ɗan ƙananu ƙananu sosai. Asma'u ko da ta dawo ta samu ana min kwalliya don haka dole ta jira ni. Duk da ƙorafin da take yi. Ni damuwata shine yadda yau za mu sha faɗa a gurin Umma a gida. Sai faman koɗa kitson da ƙunshin suke yi. Duk sun kiɗime ganin gashi na yadda ya sauko. Anti ta ce Aisha ga ki da gashi kitso mai kyau haka. Za ki bari ya lalace a banza. Aisha idan kin gyara wallahi ni na faɗa miki sai yayana ya san cewa ya yi dacen mata a duniya. Anti dama da take cewa wai an haɗa yaya Hamza da yarinya wata kala can. Ai ko ita yanzu in har ta zo za ta yi mamakin ganin ki haka. Mai kitson ke cewa ina ne gidanta zan dinga zuwa in tana buƙata ne mata. Na ɗago kai ina ce mata ai ban da kuɗin biyan irin wannan kitson. Mijin talakawa ne fa. Mijina talaka ne fa. Allah ya kawo yayanmu ya ga wannan gyaran irin haka. Shi da kanshi zai dinga ba da kuɗi ai ai miki. Inda Asma'u ke cewa ai kafin ya shigo har kitson ya tsufa ko? Ƙila ma har kin canza wani. Tsaf na fito a cikin wasu kayan Anti Zara da ta bani na saka bayan na yi wanka. Inda ta ƙara haɗa min 'yan kayan gyaran mata ta yi min bayanin yadda zan yi amfani da su. Ni kaina na san cewa na canza ranar. Dan na duba madubin ɗakin nata na ga irin yadda na sake lokaci guda. Kubra inda sabo yanzu ta saba da halin Nuranta, don haka zaman nasu yake ba daɗi ba kuma zafi. Sai dai haƙuri kawai take yi don yadda Mama ta yi alƙawarin za su san abin yi a kai ɗin ta yi. Don yanzu yakan ɗan shiga bayan ɗan kwana biyu haka su kasance a tare. Sai dai ta gane cewa a duk lokacin da ya kwana da ita, wannan halin na ƙiyayyar nashi yakan taso mai ya ta tsaki har gari ya waye, su kwana a wahalce. Duk yadda ta kai ƙorafi a gida mama takan ce Kubura na faɗa miki ki je ki yi zaman haƙuri. Kada ki yi sake ki watsar da damar da Allah ya baki. Dan kin ga duk ƴan uwanki babu mai aure a cikin irin daular da kike. Kubura takan ce mama daula babu kwanciyar hankali ta yaya zan Iya kwantar da hankalina har in ga wannan daular da kike nufi. Sai ki tattake ki watsar da damar taki tunda dai ba kya jin magana. Kubra takan zauna ta yi kuka don ta san cewa duk wanda ta faɗa wa damuwarta, shawara ɗaya ce zai bata irin na mahaifiyarta, cewa ta yi haƙuri kawai. Mama ta ce ki tashi ki koma ɗakin ki tun mutanen gidan nan ba su fahimci irin halin da kike ciki ba, su yi mana dariya. Haka uwar kan lallashe ta ta bar kukan, ta samu ta koma ɗakinta baki alaikum. Ki matsa, yadda kika ga abokiyar zamanki tana tarairayar mijinku ke ma ki kama. Ita ko uwar gida Jamila da suke ganin laifinta a banza, tana iya ƙoƙarinta gurin ganin cewa ta sasanta zama tsakanin mijin nasu da Kubura. Duk da ba wai sanin me ya shiga tsakaninsu ta ba, amma tana iyakar ƙoƙarinta gurin faɗakar da shi akan haƙƙin da ya wajaba a kan shi. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.